Muku mala'ika kuna ya tsaya ku kalle shi? Aljani ma ka kalla guduwa zaka, ko kuma ka sike daga nan, barantana mala'ika. Allah yana aiko ma mutane mutane ne saboda me? Dan su dace da su, dan su samu ƙarfin ɗaukar wato karatun daga wajensu. Ta yaya mutum zai zauna gaban mala'ika, wanda annabawa ma idan sun ga mala'ika sukan girgiza? Kai idan ka gani zaka fita hayyacinka shikenan. Wani ma hauka cewa zai. Kai da ake so a ba shari'a, kai sallah, kai salati, ka hauka ce, ya za a yi shari'a? Idan ka ana aikowa daga jinsin ku ne, zaɓa ba daga cikin ku, kun san su da halayen ƙwarai, kuna fahimtar maganarsu, sai su muku wa'azi, sai ku ɗauka, su shirya da ku. Saboda haka nan sai suka samu shubha, saboda daɗi ya musu yawa. Su ne almala, manya kenan, shugabanni, masu dukiya, duka suna cikin jagoran al'umma. Jagoran al'umma uku ne: shugabanni, maluma da masu dukiya. Su ne jagororin al'umma, su ne wanda in sun ɓaci al'umma ta ɓaci, in sun gyaru kuma ta gyaru. In kun ga sama ta lalace, ku kuka da kanku, ku ne kuka lalace, cikinku ne ake lalubowa. Ko in mahi yawa na ƙwarai ne sai a jawo na ƙwarai, mahi yawa kuma ba na ƙwarai ba ne, in aka jawo sai ya zamanto ba na ƙwarai ba ne, sai ku yi ta zagi can sama, kuma daga cikinku ne aka zabo. Allah ta'ala ka shirya da mu. Saboda haka manya manya daga cikin mutanen shi wanda suka kafirce ma Allah, ba su imani ba, suka karyata ayoyi, suka karyata haɗuwa da alkiyama, suka ce ba wata alkiyama. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Yanzu mu mutu mu zama turbaya, kasusuwa, kuma a tado mu. Awa aba'un al-awwalun, to ina iyayenmu da kakanni? Haka suka dinga kawo shubha wuri wuri. Yanzu mutum ya mutu ya zama kashi, wani ma sai da ya ɗauki kashin na matacce gawa ya murza ya busa, ya ce ƙarya banza, wannan abin za a ci ya dawo. Wasu kuma suka yi tambaya ta mamaki, Allah ya ga dama ya nuna musu. Aka ce wannan ɓangaren masu imani kenan, su tambayan mamaki, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Shine wani bawan Allah da Allah ta'ala ya buga misali dan a gwada mutane kai tsaye. Ya wuce ta wata tsohon makabarta, ya ga kasusuwa wasu sun hito waje sun yi hori, wani kabarin ya shahi babu alama, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Amma aka ce tambaya ce ta mamaki ba ta karyata ba, ce ka ya Allah zai tayar da wannan bayan ya mutu? Kai tsaye Allah ya gwada mishi, ya mutane ishara wazi. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Allah ya kashe shi a nan kai tsaye, shekara 100 na kwance, thumma ba'athahu, sannan Allah ya taro shi. Sai aka tambaye shi, kala mala'ika ya ce kam labista, shekaru nawa ko kwana nawa ko awa nawa ko minti nawa kai a nan, me yanayin jimawa ka a wannan wurin? Dama bisa jaki yake, da kayan abincin shi da kayan danye da abincin shi da waye, kuma sai Allah ya bar su ya tsare su yadda suke. Amma shi jakin ya mutu, kasusuwan sun lalace sun bace, su kuma ga sai yadda suke. In ya kalle su zai ce yanzu ne, amma su ake amshi wa'azi da gawai, sai sa jakin sai ya lalace. Qala kam labith, aka ce shekara nawa ko wata nawa ko kwana nawa ko kuma wani lokaci ka ɗauka a wannan wurin? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce ina ganin kwana guda ne, kai rabin yini ne nan. Qala, Allah ya ce bal labista mi'ata amin, a shekara 100 kai a wannan wurin. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, kalla abincinka kaga dai shi bai canza ba. Wanzur ila himarika, to dubi jakinka ina yake? Na'am, wanzur ila himarika wal naj'alaka ayatan linnas, dan mu sa ka zamanto kai aya ne ga sauran mutane. Kai jiyau ne kenan ko ganau ne ba jiyau ba. Wanzur ila izami, sai Allah ya ce kalli kashin. Shi kenan yana duba sai ya ga kashin ya dan fara bullowa. Kaifa nunshizuha, ka duba ka ga yadda muke tado kashin, da wanda iskan ya ɗauka da kura din, sai kashin ya dinga yayowa kamar yayi yana tahowa duk kewaye da shi, da wanda iska ya ɗauka da wanda kura ta ɗauka, duka inda yake fara tahowa, ba wai kwance kashin yake ba ga a'a, wawatse yake babbaje ya murje. Allah ya ce kalla ka gani kaifa nunshizuha, ta yadda za mu tada shi. Thumma naksuha lahama, sannan mu shinhuda mishi tsoka da kashi da fata da gashi. Haka ya kalle shi, aka yayo shi kamar ciyawa, kamar diddiga, aka zube, yana tashi yana tashi, ya hau da kanshi kawai yana kallon abin na faruwa, babu abin da ke kallo wanda ke faru da abin, sai da ya koma yadda yake.
Falamma tabayyana lahu, yayin da jakin ya bayyana ko kuma wannan al'amari ya bayyana gare shi, ya tabbata cewa abin da aka bashi labarin haka ne, kuma ya ga mutanen da ke wajen gaba ɗaya ba su ba ne, da wani abin da ya sani ba shi ba ne, amma kuma shi shine, kuma jakin shine, kuma abincin shine. Shine tabayyana lahu. Qala, sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na tabbata cewa Allah mai iko ne akan komai. Kenan zai tada mutane bayan sun mutu tsayawa ta alkiyama. Haka shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam, dan a ƙara mashi yaƙini kuma amma mutane wa'azi, shi ma ya tambaya, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Allah ya ce ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam mai yaƙini mai imani daga cikin ulul azum, amma ya ce ya Ubangiji nuna mini yaya kake rayar da matacce dan samu ƙarin ƙarfin hujja saboda wannan kafiran masu ƙaryatawa. Qala awalam tu'min, Allah ya ce wa Ibrahim yau baka gaskata ba, baka yarda ba. Allah ya san ya yarda, me yasa ya ce mishi baka yarda ba? Dan ya ƙara tabbatawa, ya ƙara faɗin kalmai, wannan faɗin ma wani ƙarin yaƙini ne. Sai ya ce bala, na yarda, na yi imani, na gaskata, walakin li yatma inna qalbi, sai dai na yi tambaya dan in sake ƙara samun nutsuwa a cikin nutsuwata. Shikenan sai Allah ya umarce shi da cewa ya samo tsuntsaye. Qala fa khudh arba'ata min at-tayr, ka je ka kamo tsuntsaye huɗu. Malamai suka shiga zanawa, ya kamo dawisu, ya kamo hankaka, ya kamo zakara, ya kamo abin nan ne gudan, ya kamo wani tsuntsu guda. Shikenan sai ya zo aka ce yanka su, fasurhunna ilaika, ka yanka su ka cakuda su, ka hidda gashin naman ka yanka ka cakuda shi. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan ka raba su kashi huɗu, tsuntsu huɗu ne ka cakuda su wuri guda, ka dora kan duwatsu guda huɗu, ka rarraba su. Thumma du'uhunna, sannan ka koma gefe ka kira su. Ya atina ka sa'ayan, kowane zai zo maka da gaugawa. Shikenan ya yanka su, ya hige su, ya daddatsa naman, ya cakula shi, ya raba duwatsu kashi kashi huɗu. Ya koma ya ce zakara, duk inda naman zakaran yake da jinin shi da fatar shi da kashin shi da gashi, ya dinga tasowa zo ya hadu. Ya koma ya ce hankaka haka, ya koma ya ce dawisu haka, da kuma ɗayan suka koma suka tashi. To duka wannan wa'azi ne na kai tsaye don me? Don imani. Me yasa? Saboda masu ƙaryata cewa za a tada alkiyama. Shi yasa a nan suka ƙaryata, suka ce wanda suka ƙaryata din suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma haɗuwa ta alkiyama, suka ce ba za a tashi ba, bayan duk wata ishara da duk wani wa'azi ya tabbata ya bayyana. Me ya taimaka musu a wajen wannan? Wa atrafanahum fil hayatid dunya, mun jiyar da su daɗi a rayuwar duniya. Sai sai dinga cewa ma hadha illa basharun mithlukum, wannan haka da ku saurare shi, me ya hiku? Ba kowa ba ne fa, mutum ne irin ku. Kuma sun san ba haka ba ne, sun san ya bambanta da su a ɗabi'un shi da halayyar shi da tasowar shi, sun san akwai bambanci. Ba a taɓa jarraba mashi ƙarya ba, kenan ba zai zo da ƙarya ba, kamar yadda suka shaidi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya akulu mimma ta'kulun, aka kawo musu misali na hankali dan a ba su shubha, yana ci kuna ci. Wa yashrabu mimma tashrabun, yana sha daga abin da kuke sha. Haka duk annabawa ake jefa musu shubha, ma'aikin Allah ma haka suka ce mishi. Fa qalu ma li hadha rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kace wani manzo ne wannan, yana cin abinci, yana yawo cikin kasuwa. Suka ce wani iri ne? To haka nan ma ya akulu mimma ta'kulu minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Suka kawo shubha, sai suka ce mi wala ina atatum.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wala in ata'tum basharan mithlakum, in dai har hada rantsuwa, wala in ata, wallahi in dai har kuka yi da'a ga wani mutum irinku, innakum idan la khasiruna, lalle ku ɗin nan za ku yi hasara, za ku yi nadama. Zai kai ku ya baro. Girma yake nema, dukiya yake nema, matsayi yake nema, so yake mallake ku, so yake kaza. Suka dinga kawo musu shubha. Aya'idukum
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Suka ci gaba da cewa a ya'idukum, yanzu zai dinga muku alƙawali, annakum, cewa ku ɗin nan, idza mittum, idan kun mutu, wa kuntum turaban, kun koma turbaya, wa izaman, kasusuwa, annakum mukhrajun, kunnan za a tado ku a hiddo ku. Haka suka dinga ce musu. Yanzu kun yarda wannan, a ce ku ɗin nan yanzu kun mutu, kun zama turbaya, kashi ya bushe, wani ya diddige, ya bi iska, ya bi ƙasa, annakum mukhrajuna, kuma za a tada ku. Sai su dinga buga musu misali, to kai gidanku ai akwai kakanninka, kakanka wane da wane da wane, tunda suka mutu ina suke yanzu? Haka suka dinga jewa masu shubha, suka ce haihata haihata.
هيهات هيهات لما توعدون.
In hiya
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
In huwa
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce haihata haihata, fau fau fau. Haihata ismu fi'il amr ne, fi'il madi. Haihata ba'uda kenan, ya nisanta abin, ya yi nisa, shattana, ya yi nisa, ma'ana mustahil, ba zai yiwu ba. Haihata haihata, fau fau fau, lima tu'aduna, ga wannan abin da yake muku alƙawalin shi, wato abin ba zai yiwu ba ma ne. Bayan sun kawo musu shubaha, sun dura musu shubaha, suka ce to tun da dai haka ne, wani abin ba zai yiwu ba. Farko mai suka ce? Mutum ne irinku. Suka ce yana ci irin yadda kuke ci, abin da kuke ci, yana sha irin yadda kuke sha, abin da kuke sha. Daga in kun mishi da'a kun yi asara. Zai zo mutum irin ku ya dinga muku alƙawali, in kun mutu kun zama turbaya, kun koma ƙasa, za a hiddo ku. Suka ce haihata haihata, fau fau fau, ba zai yiwu ba. Ba'uda, ya yi nisanta, ya yi nisa. Limatu aduna, ga wannan abin da yake muku alƙawalin zuwan shi ne alƙiyama, suka ce ba zai yiwu ba, saboda sun riga sun kawo shubha. Suka ce in hiya illa hayatuna duniya, ba komai ne ba wannan rayuwa, ma'ana babu wata rayuwa illa hayatuna duniya, sai rayuwa mata duniya kawai. Na mutu wa na haya, mu mutu mu rayu, ma'ana wasu mutu wasu rayu, haka kawai, da wanda ya wuce ya wuce kenan. Ko kuma tanasukhul arwah, tanasukhul arwah, wato in wani ya mutu sai a sanyo ran shi cikin wani, kuma sai a haihe shi. Suka ce kawai duniya ce, juya ne kawai take, amma magana tashi suka ce babu. Wa ma nahanu bimab'uthin, mu ɗin nan ba za a tada mu ba, haka suka ce. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadhiban, shi wannan da yake muku wannan kiran ba kowa ne ba face mutum ne, kawai da suka ce mutum ne. Iftara ala Allah kadhiban, wanda ya kirkiro ƙarya kawai ya jingina ma Allah, ma'ana ba Allah ne ya aiko shi ba. Suka ce wa ma nahanu lahu bi mu'minina, mu ba za mu gaskata shi ba, kun dai je mun gaya muku, mun hidda ku, in kun shi shikenan. Haka suka ce musu, suka ce mu dai ba za mu imani da shi ba. Kenan mayyan ne suke gaya ma sauran mutane bayan sun koro duk shubaha, sun rikitar da su. Suka ce to ku dai, mu dai kun ji mun gaya muku, mu ba za mu yarda da shi ba, shawara ta rage taku. Shi yasa suka zige mutanen, sai kaɗan aka samu suka imani. Suka kama aka dinga faɗa da shi, aka dinga aibanta shi, aka dinga mashi ƙarya, aka dinga mashi ƙage. Shi kuma ya ci gaba da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi, har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya yanke hukuncin shi. Shi ma lokacin da ƙura ta kai bango, da wasu hujjoji ya aiki da su, da wasu mu'ujizoji da Allah ya bashi ya nuna musu, wanda mai hankali zai gano, ya san kawai taurin ka ne yanzu, yanzu gardama ce, girman ka ne, ja'in ja ne. Shi ma sai ya nemi taimakon Allah. Bayan shi ma ya ɗauki lokaci, shekaru, amma bai kai irin wato tsawon lokaci na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Qala, sai ya ce rabbin surni.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Na'am.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Na'am. Bayan wato kura ta kai bango, duk wani dalili ya karanta musu, ya gaya musu, duk wani salo ya aiki da shi, ya bi talalima, ya kira su ɗaiɗaiku, ya musu wa'azi na hankali, ya shiga cikin kasuwanni, ya bi gida-gida na kwankwasawa, ya musu wa'azi. Duk wani zarfi zaman da zarfi makan da Annabi Nuhu alaihi salam ya aiki da shi, aka ce shi ma ya aiki da irin wannan. Kasuwa ce, taron jama'a ne, wata hidima ce, wani wane ne, kamar da ma'aikin Allah yake yi. Ma'aikin Allah bai taɓa barin taro ba a yi sai ya yi tunatarwa, ko sabga ce, ko wata ta'aziyya, ko waye, sai ya san wata tunatarwa da ya wurin. Dama ce. To su duka annabawa haka suke, in sun zo sai su gai gaskiya, la'alla samu wanda Allah zai shirya da shi. To shine Allah ta'ala ya ce qala rabbin surni bima kadzabun. Annabi Hud alaihi salam bayan yayi iya abin da zai yi, sai ya ce ya Ubangiji na, ka taimake ni gami da abin da suka karyata ni akan shi, gami da addinin nan, Allah ka taimake ni, abin ya fi ƙarfi na, kuma suna mana barazana, kuma suna hana mutane bin gaskiya. Ba abin takaici a ce mutum bai shiru ba, kuma yana biyan mutane, yana hure musu kunne. Wannan abin shine ya damun annaba da manzanni, ba wai zagin ba ko wani wulakanci, a'a, suna son shari'a, suna son mutane su rabauta. Amma sai ka samu wani shaidani shi kuma yana bi yana kawo shubha, yana warwarewa. Kawai da ake samu kowane zamani, za ka kawo ka ce Allah ya ce, annaban Allah ya ce, ka kawo nasi, amma sai wani zo da baki kawai sai warware. Wannan abu akwai takaici. To in ka yi dan ka ba da haushi, wanda ya ji haushin wannan shi kuma lada zai samu, kai kuma akwai ranar hasara, akwai ranar nadama. Shine ranar da zaka zo wato wajen mutuwa, za ka ga duk abin da ka aikata gashi nan an bijiro maka da shi. Kenan mutum daga nan ba ya san wato makomashi. Allah ta'ala kamar da kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka ce Ubangiji ka taimake ni. Nan yana karanta da mu cewa ana neman taimakon Allah a cikin kowane al'amari. Kar ka fara kallon komi, duk hanyoyin da kake ganin za su hidda ka ko sun kai dubu, farko ka mai da al'amanka ga Allah, sannan sai ka koma ka kama wato wasila, ka kama kenan sababi kenan mahari. In ta haya ce za ka hita, ka dogara ga Allah, sannan sai ka nemi wata hanya ta dace sai ka hita. In kasuwa za ka yi, ka dogara ga Allah, sannan sai ka bincika a yanayin wannan wurin, a yanayin wannan zamanin, wace kasuwa ta dace. Hatta lokacin fara kasuwai ka duba ga yaushe ne ya dace. Lokacin da abubuwa sun yi nisa, ana yin ide-ide kafin lokaci ya juyo, ka cire wata kasuwa sai abin ya kare. Komai ana so mutum ya lura, ya sa hankali cikin shi, ya sa nutsuwa kafin ya shiga ciki. To da haka madogara ta farko shine ka koma ga Allah. Shi yasa kowannen su sai ya koma ga Allah. Qala rabbin sunni bima kadzabun. Shi ya Ubangiji na, ka taimake ni a cikin wannan al'amari wanda suka karyata ni saboda shi. Shine kenan al-i'timadu ala Allah, komawa dogaro zuwa ga Allah, shine tawakkuli kenan. Wanda Allah ta'ala ya ce duk wanda ya dogara ga Allah a cikin kowane al'amari, Allah ya ishe shi. In wani abin nema ne ka dogara ga Allah, Allah sai ya baka. In wani abin neman tsari ne ka dogara ga Allah, sai Allah ya tsare ka. Rashin lafiya ne kai iyayenka, amma ka dogara ga Allah, Allah ta'ala sai ya baka waraka. Duk kowane al'amari ne. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah ta'ala ya ishe ka. Shi yasa Allah ya ce a dogara gare shi kadai, kada ka dogara ga kowa. Wannan shine aqida, kuma shine wato abin da muka gada daga annabawa da manzanni. Qala, sai Allah ta'ala ya ce amma qalilin, nan da ɗan lokaci kaɗan, la yusbihunna nadimin, za su waye gari suna masu nadama. Ba dai sun karyata ba, ba dai sun kafirce ba, ba dai sun yi to gadan-gadan suna faɗa da gaskiya ba, to ka ba su ɗan lokaci kaɗan. Sai da dama ya yi haƙurin, yanzu yana addu'a, Allah ya ce ɗan lokaci kaɗan. La yusbihunna, lalle za su waye gari suna masu nadama. Shikenan ko ba a jima ba, fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai wata irin tsawa ta fada musu a bisa cancanta, shine bil haqqi din, ma'ana ba zalunta su aka yi ba, sun cancanci wannan tsawai wadda aka musu ta azaba. Allah ya ce faja'alnahum gutha'a, sai muka shinhudar da su, muka mayar da su gutha'an. Allah ya siffanta su da wato diddiga, kasan diddiga ta gero ko ta dawa, irin abin da ya bubbuge ne ya koma ƙasa bayan an ɗauke asalin abin, haka suka koma, suka yakuce, suka lalace.
Allah ta'ala ke cewa fa bu'dan lil qaumi zalimin, halaka ko kuma nisanta daga rahama Allah ya tabbata ga mutane azzalimai. Wannan zalunci shine az-zulmul akbar kenan, kafirai, mushrikai. Allah ta'ala ka shirye da mu. Wannan kisa ta Annabi Hud alaihi salam ta zo wurare da yawa, kusan din da kisa Annabi Nuhu ta zo, wasu surorin nan ma an samu kisa Annabi Hud, irin cikin suratul A'raf, suratul Hud, suratul Yunus, suratul Shu'ara, suratul Ahqaf, Fussilat, suratul Qamar, suratul Haqqa, suratul Zariyat. Za mu ga duka kissar tashi ta zo, wani waje an hadada, wani waje an takaita, gwargwadon irin saƙon da ake so a wannan wurin a isar. Shine hikima ta a takaita wani waje, wani waje a buɗa, wani waje a kawo wani abin da wani waje ba ambata ba, wani waje kuma a kawo abin da ba ambata ba. Duka wannan kowane wuri akwai abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi. Idan ya kawo bakin abin da ake so a isar da sako, sai a ambato shi a wajen. Za mu samu wani waje tana da yawa an hadada, wani waje kuma ba a hadada ba. Daga inda cikin ta zo an hadada a cikin, akwai cikin suratul Fussilat: fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce amma su adawa sun yi girman kai. Kuna ganin da yawa sai a ce girman kai, girman kai bala'i ne. Da yawa galibin masu bacewa girman kai ke ɓadda su. Shi yasa lahin har kuma da aka fara girman kai ya jawo shi, lahin da shedan yayi. Yana ganin yare na Adam alaihi salam, shi Allah ya shi da wuta, shi kuma Allah ya shi da tabo. Yace khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ka halice shi da wuta, ka halice ni da tabo, ka ce kuma in mishi gaisuwa an gaida shi. Qala ana khairu minhu, yace na hishi, ya girman kai. Shi yasa Allah ya ce astakbarta am kunta min al-alin, kai mai girman kai ne ko mai dagawa da za a ce kai ba za ka yi ba? Girman kai shine farkon lahin da aka ma Allah. Shi yasa girman kai bala'i ne. Shi yasa ma Allah ya tsoratar da mu, yace mai girman kai da dai ƙwaya zarra ba zai shiga aljanna ba. Malamai suka ce me ake nufi? Ana gafara zanubai, mutum ya samu kankara zanubai banda girman kai, shi sai an maka azaba shi sannan kuka shiga aljanna. Wasu malamai suka yi ta bayani dai, shi ne ma'aikin Allah ya kare magana, ya ce bai shiga aljanna mai girman kai gwargwadon ƙwaya zarra. Wanda suka nemi tawili suka yi tawili, Allahu alam, amma dai zahiri gashi nan dai hadari ne. Saboda haka za mu ga cewa wannan kafuran galibi girman kai ya kware su. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, suka ce ya Shu'aib, mu imani da kai kuma wanda suke bai da kai makaskanta ne, talakawa, gidazawa, mu zo tare da su. Haka Qurayshawa suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kore su, su Suhaib, su Bilal, su Ibn Umm Maktum, ba mu iya zama da su sai musulunta. Haka suka ce. Me suka yi? Girman kai ne suka yi. Ba su iya zama da su kafara da kafara, ba su iya karatu tare da su, ba su iya zama suna cin abinci tare da su, suna tambaya su ma suna tambaya. To shine anan suka yi girman kai. Allah ya ce fa bu'dan lil qawmi zalimin. To shine anan Allah yake cewa fastakbaru, suka yi girman kai fil ardi, a doron kasa, bi ghairi al haqqi, ba su riƙe wata gaskiya ba, kawai girman kan shine, ba wata hujja. Sun ki, babu hujja. Sun kafirce ma Allah, ba hujja. Sun bauta ma gumaka, ba hujja. Wanda bai halice ka ba, bai baka abinci ba, bai baka abin sha ba, kai kake mishi ɗawainiya ma, dan Allah ina hujja bautar shi? Kabar Allah da ya halicci sammai da kasai da abin da ke ciki, ya baka wurin kwanci, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya samu ka ji da gani, ina hujja? Babu hujja ta kafirce ma Allah. Shi yasa nan Allah ya ce sun yi girman kai a doron ƙasa ba tare da wata gaskiya ba. Sai suka ce ma waye hi mu karhi? Ya waye ba ku karhin? Waye ba da karhin? Allah ya ce ba su sani cewa ba Allah wanda shine halicce su shi ya su karhi. Duk karhinka ka hi karhin wanda ya halicce ka. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kawai su sun kasance suna jayayya ne, suna karyata ayoyinmu ne, ba wani abu ne kawai. Lokaci yayi, lokaci yayi. To haka zamu gani cikin suratul Zariyat, Allah ya ba mu labarin irin azabar da ya musu. Kaga nan bai kawo nau'in azabar ba, Allah dai ya kawo kawai cewa an kama su da tsawa, tsawa wadda aka yi cikin iska, ta ciccira su, ta maida su kamar yayi, kamar diddiga. Amma cikin suratul Zariyat Allah ya ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha laqim. A cikin al'amarin adawa su ma mun aiko musu wata irin iska ke kashashiya mara albarka, ma tadharu min shay'in atat alaihi, ba ta barin duk wani abin ta tarra ta buga wajen shi, illa ja'alatu karramim, sai ta maida shi kamar karmami, ya bushe kai tsaye, iska ya dinga ɗaukar shi. Haka cikin suratul Qamar Allah ya ce kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur, inna arsalna alaihim rihan sarsaran Fi yawmin nahasin mustamir tanzi'u an-nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqair. Haka cikin suratul Haqqa: wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Nan kuma aka ce kwanaki 7 da dare 7 ta dinga juyawa cikin su, ƙarshe ta maida su kamar gonar dabino da aka sassare dabino ya kwanta, wannan gindinan itacen dabino haka ta maida su. Allah ce fa hal tararahum min baqiya, kaga wanda ya ragu daga cikin su? To ina magana mana ashaddu min naquwa, waye karhin, ina karhin? Babu. Allah da ya halicce su ya fi ƙarfin su, shi yasa cikin saƙon kaɗan tana juyawa ta ƙare da su. Amma duk da haka sai da aka yi kwanaki 7 tana juyawa cikin garin, komai sai da ta ƙare da shi. Rijiyoyi suka cika da yashi saboda iska, itace suka kare, gini ya zube, rihin ya danne wato ginin. Sannan garin ya zama to ba da wani albarka, ba kowa ciki, ko tsuntsu babu. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, kana jin durewa wani ciki, ko ya ɓoye ko ya ruga daga baya ya dawo? Babu. Allah ta'ala ka tsare mu. To wannan shine a gurguje abin da ya shahi wannan kisa ta Annabi Hud alaihi salam. Kuma abin ibra da izina ciki shine wato a kalli darasin da ke ciki, a nisanci kafirci, a nisanci shirka, a nisanci girman kai, a nisanci jiji da kai, sannan a yi hankali da ni'ima ta Allah. Duk lokacin da bawa Allah ya bawa ni'ima to ya yi hankali, tana sa ɗagawa. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu stagna. Mulki ne sai an kula, sai an yi hankali. Dukiya ce sai an kula, sai an hankali. Ilimi ne sai an kula. Lahiya ce, duk wata ni'ima, wata baiwa da za a bambanta ka da wasu daga cikin bayi, to sai mutum ya hankali, domin ɗagawa take sawa. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ta'ala ya so shi da rahama, sai ya sa mashi tawalu'u, yana da amma kawai wanda baya da, ya sani kawai bai sani ba, sai wuri ya yi wuri, yana da ƙarfi amma baya zalunci da sauran nemomi, sai gaba Allah ya taimake shi yana kiyayewa. Shine godiya ga nema, shine bauta ma Allah. Allah ta'ala ka samu daga cikin masu bauta maka, masu gode maka, masu aikata da nemominka a cikin abin da ka shar'anta ya Allah. Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da dukkanin ƙasashe na musulmi. Abin da ya mana kunci Allah ta'ala ka yassara mana, ka sauƙa mana shi. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Duk abin da muke nema na buƙatar alkhairi Allah ta'ala ka ba mu shi a cikin wannan kwanaki. Allah ka tsaga da rabonmu wannan kwanaki masu albarka, Allah ka samu rabauta a cikinsu. Allah ka samu daga cikin waɗanda za a yanta zuwa aljanna. Allah ta'ala ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka sa albarka cikin gidajenmu, ka sa albarka cikin dukkanin ayyukanmu, ka sa albarka cikin al'amuranmu, ka mana kyakkyawar rayuwa, ka mana kyakkyawan makoma. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.